Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon Al'umma TV da ke nan jihar Zamfara da kewaye, barkanmu da saduwa a cikin wani shiri na Taskar Al'umma. Wannan shiri a yau ya yi babban dace, ya kuma yi sa'a inda Allah ya sa muka samu shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa da shugaban ƙungiyar Ahli Sunna ta duniya gabaki ɗaya, a Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya kawo ziyara jihar Zamfara. Bayan ya gama ziyara wajen mai girma gwamna, sai Allah ya taimake mu muka samu sa'a inda muka shirya hira da shi ta ɗan takaitaccen lokaci domin a ji wasu abubuwa wanda shafi rayuwarsa da kuma gwagwarmaya da ake akan addinin Musulunci. A karfa kalla, barka da zuwa.
Alhamdulillah, masha Allah.
Mutane da yawa sun san ka kuma suna jin ga jihar da ka fito, amma mafiya ba a san tarihin ko da a taƙaice ne. Za ka ɗan gaya mana tarihin ka a takaitacce?
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A takaitaccen tarihi na, sunana Abdullahi Bala Lau, an haife ni a garin Lau, jihar Taraba kenan, a 1964. Na yi karatu na addini a wurin mahaifina. Na yi primary school, na yi secondary school. Haka nan na je na karanci shari'a a jami'ar Maiduguri. Alhamdulillah, bayan nan na shiga gwagwarmaya ta rayuwa. Ban yi wani aikin gwamnati ba. Mafi yawan ayyukana na da'awa ne tun da na taso. Kuma tun da aka kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muke ta gwagwarmayanta, ya za a yi, ya za a taimaka. Na yi agaji a ƙungiyar, na zauna majalisar malamai, na zauna tun a ƙaramin hukumata har na zo jiha har kuma zuwa ƙasa. Don haka gwagwarmaya ta mafi yawa wurin karantarwa ne da wa'azi. Kuma alhamdulillah, mukan haɗa bayan da'awa kuma da kasuwanci. Ina da kamfanoni da yawa wanda kasancewa ta ɗan kasuwa, ina da kamfanoni na kasuwanci da ke empowering yara ta hanyar
Kamar kasuwancin wani irin ɓangare ake yi?
Shi ne nake zuwa. Ina da kamfanin security, security company na koyar da gadi da sauran abin da ya kama da haka. Ina da kamfanoni da ake koyawa yara yadda ake share environment, yanayin wuri. Sannan ina da kamfani na harkar kiwon lafiya na yi. Ina da kuma kamfani na noma. Ina da kamfani da yake cashe shinkafa a wurare da dama. Aƙalla nakan yi tirela ɗaya, tirela biyu a kowace rana wurare daban-daban. Don haka ba kawai hanyar da'awa kawai muka tsaya ba, ina da abin da nake yi na sana'a gwargwadon hali. Sannan na da overseas training company wanda muke zuwa ƙasashe daban-daban don training ɗin mutane a makarantu. Muna da collaboration da jami'o'i daban-daban. A ƙasashen Afirka nan na yi yawo da yawa. Na je tun daga Ghana har zuwa South Africa, Namibia, Botswana. Wayannan ƙasashe duka, abin da ya kai ni kuma mafi yawa training ne abin da ya shafi harkokin jama'a. Ƙasashen Larabawa ko ban san iyakan inda na je ba. A ƙasashen Turai haka, ƙasashen America da makamantansu. Don haka an samu dai gwagwarmaya na rayuwa. Ba lokacin da zan faɗaɗa da yawa.
To.
Har Allah ya kawo ni mataimakin shugaba tun ina jiha, na zama mataimakin shugaba a ƙasa, na zo kuma na zamanto shugaba na wannan ƙungiya mai albarka.
Na'am, to da aka yi bayanin ana sana'a. To a shi kenan yana da kyau malamai na addini su rinƙa haɗawa da sana'a domin kariyar mutunci.
Ai shi yasa nake cewa da'awa sai da dawa. Kullum ina wa'azi nakan ce da'awa sai da dawa. In babu dawa za a shiga dawa kuma a kama a dawa ko babu dawowa. Ma'ana ta kenan. Kenan in kullum kana da sana'ar da kake, mutane za su gane cewa kai ma kana ɗaukan gudummawarka, kana ba da taimakon addini. In wa'azi ya taso a je a yi. In an dawo kuma ana zaune ana da wani abin da ake juyawa ake taimakawa ba tare da iyalanka sun tagayyara ko sun shiga cikin wani hali ba. Ina cikin abin da ke ban sha'awa in tabbatar da cewa matasa suna da sana'o'i da suke yi ƙanana wanda zai taimaka. Na buɗe wuraren koyon sana'a shi ma daban-daban a wuraren, kuma ina da makarantu na haddan Alqur'ani tun daga firamare har zuwa secondary school wanda yara suke ƙarƙashinmu suke.
Makaranta ana iya ƙoƙari a ga cewa an yi training ɗinsu.
To menene makasudin zuwanka jihar Zamfara a wannan lokaci da ake cikin fitintunu da sauransu? Kuka daure kuka zo wannan jiha?
To, a matsayina na shugaba ga wannan ƙungiya mai albarka, babu yadda za a ce al'ummarmu da suke rayuwa a mabambanta jihohi akwai fitintunu da ke tasowa, to akwai bukatan a jajanta musu. Saboda Manzon Allah ya ce duk wanda bai kulawa da al'amarin musulmi falaisa minhum, baya cikinsu. Don haka lura da halin da al'ummar musulmi suke ciki a wannan jiha, jiha ce da take ɗauke musulmi da musulmi kashi kusan 100%. Saboda haka ya kamata in wani abu ya faru to mu zo mu jajanta kuma mu yi kira ga al'umma su tashi su koma zuwa ga Allah, a yi ta istighfari. Akwai laifuffukan da muke yi. In ka samu labarin abubuwa da ke faruwa a jihar nan, kullum za ka riƙa jin mabambanta labarai iri-iri daban-daban. Don haka kacokal ya kamata al'umma su gane cewa Ƙur'ani ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wata masifar da take samun ku to akwai abin da kuka yi wa Allah. Kuma Allah na kau da kai yana yafewa da yawa daga cikin abin da kuke aikatawa. To ko ɗan adam, al-insanu adra bi nafsi, ɗan adam ya fi kowa sanin kansa. Na fi kowa sanin kaina, ka fi kowa sanin kanka. To mu tuba, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah, in kun tuba sai Allah ya gafarta muku. To don haka in muka kama muka tuba muka gyara ayyukanmu sai Allah ya taimake mu. Sannan wasu abubuwa kuma wasu ne daga cikinmu suke aikatawa wanda an san su ɗaiɗaiku. Nan kuma hakkin gwamnati ce ta sa ido ta tabbatar da al'umma waɗansu 'yan ta'adda ba su hana su zaman lafiya ba. Kowane shugaba hakkinsa ne ya kare al'umma, addininsu, jininsu, dukiyarsu, mutuncinsu, ƙwaƙwalansu, zaman lafiyarsu, duk ya ratayu a hannun shugaba. Don haka kar ka bari al'ummanka a riƙa kashe su ba tare da ka yi wani hoɓɓasa, wani yunƙurin ba su kariya ba. Don haka shi yasa muka zo mu jajanta kuma mu ja hankalin mai girma gwamna da sauran 'yan majalisarsa cewa lallai fa su sani wannan nauyi yana kansu kuma Allah zai tambaye su. Don haka mun jajanta, muna yi wa mutanen jihar Zamfara jaje, kuma mun ba da umarni cewa ko ina a cikin ƙasa a dinga yin ƙunut. Ana alƙanut, ana roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙin wannan lamura. Ba sai jihar da wannan masifan ya je ba. Jihohin da suke zaune lafiya masu taya mu don Najeriya ta mu ci gaba ɗaya. In Najeriya ba su zauna lafiya ba, kai ma ba za ka samu kwanciyar hankali ba.
Wannan ma shi yasa nake son in tambaye ka, na san ƙungiyar Izala ta taka rawa wurin zaɓen shugaban ƙasa Buhari na farko da kuma na biyu. Shin ko kukan samu dama ku ba shi shawara akan halin da ƙasar nan take ciki?
Ƙwarai da gaske. Ai shi yasa shi shugaba, duk mutumin da yake so ya shugaba nasiha ba sai ya fito ya gaya wa duniya cewa ina yin kaza, ina yin kaza, ina yin kaza ba. Amma shi ya sani. Mu kuma mun sani, muna samun lokaci mu je mu ba da shawarwari. Shi shawara kullum ƙasa ce mai ɗauke da ɗimbin mutane aƙalla mutum miliyan 200. Idan har za ka samu damar ganin shugaba ka ba da shawara a cikin guda 10, in za a ɗauki ɗaya ma alhamdulillah. Ballantana muna kallo muna ba da shawara ana ɗaukan fiye da guda. Saboda haka addu'a tsakaninmu da gwamnati, muna masu addu'a Allah ya mishi jagora, Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya ba shi ikon ɗaukan matakai don daƙile wannan fitintunu da ke tafiya.
Ga ƙungiyar Izala tana ƙoƙarin kafa manyan jami'o'i a ƙasar nan. Ina aka kwana a wannan shiri?
Alhamdulillah, jami'a ta nan Shinkafi jami'a ce da mai girma Attahiru Bafarawa yake ginawa, kuma ya ce ya miƙa shi zuwa ga wannan ƙungiya. Har ma mun zo nan jiha mun yi magana da mai girma gwamna cewa ga wata jami'a nan da His Excellency Attahiru Bafarawa garkuwan Sokoto yake mana, kuma shi ma gwamna ya kawo gudunmawa har ta miliyan 100 ya bayar, wanda kuma wannan kuɗin sun shiga, ana nan kuma ana ci gaba da aiki. Sannan mun kira launching ɗin sanya harsashin gini na Assalam Global University a Hadejia, wanda kowa ya je can jihar Jigawa.
Jigawa State.
Ina son tabbatar wa al'umma kuɗaɗen da aka samu da mutanen da suka taimaka mana, duk wanda ya je wurin zai sha mamaki. Ana nan ana aiki, aiki ya yi nisa wurin tabbatar da wannan kafuwar jami'a. Kuma in Allah ya yarda ba da jimawa ba za mu ci gaba da ba wa mutane wato update ɗin me yake faruwa a wannan jami'a.
Ko akwai yiwuwar ƙungiyar Izala za ta sake haɗewa wuri guda bayan da ta haɗe kuma ta sake rabuwa?
To wa ya ce ma ta rabu? In ta rabu? Ni ban san wannan ba.
Na ga ɓangaren Jos sun ja daga gefe ɗaya. Na'am.
Inda na san tun da wani ƙungiya Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ni a matsayin shugaba. Idan an ce ƙungiya, ƙungiyar da take ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna, Shugabancin ta guda ne. Duk wanda ya ce baya yi, ba ka iya tilasta shi cewa ya dawo. Kuma sannan manufarmu shine ai ka fahimci al'ummar musulmi, wato suna da bukatan yadda za a yaɗa da'awa. Idan dai har ba zan fito in ce ina cin mutuncin ka ba, kai ma kar ka ci mutunci na. Ko da ƙungiyoyi nawa aka yi, in dai za a haɗu akan Alƙur'ani da Sunna, to ai an haɗu, ana tare. Abin da ba a so shine yau wannan ya fito ya soki wannan, ya yi faɗa da wannan, ya nemi sai ya ci mutuncinsa, wannan ma sai ya ci. Wannan ba shine abin da ke zai taimaka ba. Kuma ba wai wajibi ba ne kowa sai ya ce sai ya zama ɗan Izala.
Na'am.
In dai kana bin Alƙur'ani, kana bin Sunna, to mu muna ɗaukan ka a matsayin ɗan uwa.
Madalla.
Saboda amma dai in ko ka shigo cikin ƙungiyar, to muna da ƙa'ida. Ƙa'idar mu gashi nan, bin Alƙur'ani da Sunna. Saboda haka har ya zuwa yanzu ba mu tunanin cewa akwai wanda baya tare da mu, muna ɗaukan kowa a matsayin shi yasa ko taro za mu yi kowane iri, duk wanda na san Ahlus Sunna ne zan rubuta mishi wasiƙa in gayyato shi daga kowane ɓangare.
To kenan akwai bambanci kenan da Ahlus Sunna da 'yan Izala da 'yan Salafiya?
Idan an ce Ahlus Sunna shine wanda yake tafiya akan Alƙur'ani da Sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asalin waɗanda suka fara kira akan Alƙur'ani da Sunna shine 'yan Izala. Shi yasa ba za a iya gane su ba sai an ce 'yan Izala. Duk wanda yake kan Ƙur'ani da Sunna, in ka tambaye shi, in ma ya ce shi ba ɗan Izala ba ne, amma a wurin mutane suna kallon shi ɗan me?
Ɗan Izala.
Ɗan Izala. Saboda haka ita Izala tana da ƙa'idarta. Duk wanda ke bin Alƙur'ani da Sunna, ko ya ce ɗan Izala ne ko bai ce ɗan Izala ba, Izala ta ɗauke shi a matsayin ɗa.
Haka ne. Wane kira za ka yi kusan ƙarshe da muna gwada kammala akan 'yan Izala da mutanen ƙasar nan?
Ina kira, ina kira ga al'umma mu tsaya mu ta addu'o'i ƙasar mu ta zauna lafiya. Rashin zaman lafiya al'amari ne da yake shafan kowa da kowa. Zaman lafiya kowa na buƙatarsa. Bahaushe ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ya ma fi zama sarki.
Ɗan sarki. Eh.
Domin idan babu zaman lafiya, ina za a yi sarauta?
Eh, babu.
To ina fata Allah ya zaunar da mu lafiya.
To ga
Allah ya haɗa kan al'ummar mu ya sanya albarka.
Ga ƙarshe, Allah ya yi wani babban malami cika a Kano, Dr. Ahmad BUK. Ba mu sani ba.
Dr. Ahmad cikin manya-manyan malumanmu ne na sunna a ƙasa. Saboda haka ko ina daga ko ina ana ta mana ta'aziyya.
Na'am.
Yanzu ma da mun tashi daga nan kai tsaye za mu wuce gidansa don ta'aziyya.
Na'am. Na'am.
Mun rasa babban malami, muna fatan Allah ya gafarta mishi. Malami ne, bijimin malami na sunna.
To a ƙarshe me za ka ce ma wannan gidan talabijin namu na Al'umma TV?
Saboda haka an yi rashi.
Wani shawara za ka ba da fatan alkhairi da addu'a?
Wannan Al'umma TV ina mata addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara mata albarka. Ina ƙara kira gare ku, ku ci gaba da yaɗa alkhairai, ku ci gaba da yaɗa addu'o'i, ku ci gaba da yaɗa ainihin wato sunna. Gidan talabijin ɗin zai ƙara yin albarka muddin ana ƙara kiran mutane akan su gyara lamuransu. Kowa mai wa'azi ne, kowa mai wa'azi ne. In ya ga ana ɓarna, ya yi ƙoƙari ya gyara. Manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Na'am.
Wanda ya ga al'amura ba su tafiya daidai, ya canja da hannunsa.
Na'am.
Kenan mai mulki. In baka iyawa kai da bakinka, mai wa'azi, ba wa'azi kawai ba, har ku 'yan jarida kuna magana da baki, kuna rubutu da rubutu.
Na'am. Na'am. Na'am.
In baka iyawa ka ƙi abin a zuciyarka.
Na'am.
Kenan kai baka cikin wanda zaka ƙi a zuciya. Domin kana da damar da zaka yi magana a gyara ta hanyar kafafen sadarwa da kafafen watsa labaru.
Na'am.
Don haka ina fatan wannan gidan talabijin Al'umma Allah ya mata albarka, Allah kuma ya sa ta ƙara haɓaka ta ci gaba.
Amin. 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 Shukran rabbi wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Barakallah.
Allah saka alkhairi.
Barakallah.